Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci na labarun sashen Hausa na ranar yau. A ranar yau ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi wata ganawa ta mambobin Bankin Cigaban Ƙasar Afirka, BAD a turance, tare da rakiya tawaga ta musamman. Makusudin zama shi wannan taro shine shishirya dabaru da tattaunawa yadda tattalin arzikin Nijar ya bunƙasa, inganta alaka tsakanin Nijar da wasu ƙasashe don samun dabarun shiga tashoshin jiragen ruwa da ƙasashe da dama don rage farashin aiki da kuma kuɗin abubuwa da daban-daban. Har yanzu dai a ofishin na Prime Minister, Prime Minister ya yi ganawa kuma da sabon wakilin Bankin Duniya, inda suka tattauna da kuma nuna sabon matakai na haɗin gwiwa tsakanin Nijar da ita wannan bankin game da abubuwan ci gaba. Ƙungiyar ma'aikata da suka yi ritaya, wato masu ɗaukan fanshin, sun hudo wata sanarwa a yau akan harin da 'yan ta'adda suka kai a babban hilin jirgi na Yamai, inda suka yi jinjina da godiya ga sojojinmu na nan Nijar wajen tsare Nijar a kowane lokaci da suke tsaye wajen sun ga sun kare Nijar. Mu dai saurari ɗaya daga cikin mamban wanda ya muna bayani akan ita wannan sanarwa.
Muna godiya da Allah da ya kawo mana addu'o'in shi da godiyar shi da Allah Ubangiji ya riga ya sa wanga mutane da suka kama masu mugun nihi, Allah Ubangiji ya tona musu asiri. Muna godiya da Allah da ya sa mutanenmu jami'an tsaro suka yi aiki, ƙwararren aiki, aiki na masu ilimi, masu nazari, suka tona musu asiri, su bai biya ba. Muna kawo godiya 100% biskan shugaban ƙasa, tun maganganun da ya faɗi biskan attack kin da gwamnatin namu da jami'an tsaro da suke sahiya da maraice, dare da rana, suna nan suna kula da lahiyarmu, suna ihe mana, suna kula da iyakokinmu gaba ɗaya. Muna kawo goyon baya da 'yan ƙasarmu gaba ɗaya da union kin tamu ta AES da sojojinmu da jami'an tsaronmu da suke kula da lahiyarmu dare da rana.
Duk dai a labarin namu na yau, mu je Damagaram. Bayan kammala rangadinsa a jihar Damagaram, ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya kai wata ziyara ban girma a fadar mai martaba Sultan na Damagaram. Ƙarin bayani ya Atu Mamadu.
Kahin ya huta daga cikin birnin Damagaram, ministan kasuwanci da ke tare da rakiyar gwamnan jihar Damagaram ya fara da kai gaisuwar ban girma ga mai martaba Sultan na Damagaram, Alhaji Abubakar Umar Sanda, inda ya mika masa gaisuwa ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, da magabatan ƙasa game da ƙoƙarin da suke yi domin samun kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Daga nan sai suka wuce a kamfanin Sonihi, Muniru Gas, Mai Dawa Gas, SGZ Gas, Rahama Gas, Hamdala Gas da Martaba Gas. Wannan na cikin fusa'ar tsabtace sana'ar sai da gas a cikin bin dokokin ƙasa. A ko'ina minista ya yi jawabi na gaskiya tare da masu sai da gas, ya bayyana cewa ƙasa ba za ta yarda ba da sake tare da fasa kwabri wajen wannan sana'ar da gwamnati ta saka kuɗaɗe masu yawa sama da miliyarori don a samu gas da jama'a za ta amfana da shi ga al'umma. Malam Abdullahi Saidu ya ja hankalin masu sana'a nasu samu guri nasu na kansu, sannan butalansu kaɗai za su dinga cikawa kana da sai da gas a kuɗin da gwamnatin ƙasa ta tsaida. Butali mai yaunin kilo 12 za a saida shi jika 4 ba dala 50, sannan butali mai yaunin kilo 6 za a saida shi jika 2 ba dala 40 a guraren sai da gas. Bugu da ƙari, a cibiyoyinsu za su dinga saidawa butali mai yaunin kilo 12 jika 3.5, sannan butali mai yaunin kilo 6 300 da dala 30 a cibiyoyinsu. A kamfanin sarrafa madarar Darido na fama da matsala ta fara aikin saboda farashin kayayyakin da suke aiki da su. Cibiyar sarrafa gari, inda sama da mata 60 ke aiki gidan gari kafin su zarce a cibiyar kiwon kaji mai suna A Koma Noma, zabuwa 1,600, sannan kaji 430. Sai kuma Smart Business, kamfani na wani matashi mai yin alli, buwata 560 a kowane wuni. A nan ministan ya gwada ingancin wannan alli tare da nuna farin cikinsa domin wannan Na cikin hanyar shugaban ƙasa da yin amfani da kayayyakin da muke sarrafawa a gida. Minista ya kawo ƙarshen wannan ziyarori a kamfanin sarrafa fata Tannerie Malam Yaro da kamfanin yin abincin dabbobi da Sutramil da ta yi rawar gani wajen sarrafa hatsi a nan Damagaram game da yin biskiti. A nan ministan ya yi fatan ganin kamfanin Sutramil ya tashi a fuskar fusa alfalfado da kamfanonin ƙasa. Hakan ƙwarai za a faranta rayukan 'yan ƙasa.
Duk dai a labarin namu na yau, mu koma a cikin jihohin namu na Nijar dangance da kiran da magabata na koli suka yi na ama ƙasa addu'a a kowane lokaci. Jihohinmu sun shirya addu'o'i, sallah, roƙon Allah, alkunut, sabka ta Alkur'ani dubunnai da dubunnai wajen ganin Nijar ta zamna lahiya, ta tashi lahiya da kuma tsarewa gaba da baya. Mu saurari rahotannin abokan aikinmu na jihohi.
Wannan babban zama wanda ya haɗa ɗimbin al'umma da almajirai da malamai da alƙalai da hukumomi na bariki da gargajiya, da kasancewar wakili na mai martaba Sarkin Damagaram da mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa Muhammad Sule, wanda aka san da suna Ɗan Feti. An gudanar da wannan zama ne bisa kan kira da magabata na koli na wannan ƙasa tamu da suka yi domin yi ma wannan ƙasa addu'a da hukumomin wannan ƙasa, inda aka soma da yin addu'o'i. Daga nan sai aka yi amfani da wannan babban zama inda aka saurari jawabi na sarkin malamai Imam Malam Bashir na Baba, ga ma abin da yake cewa.
An haɗa sabkoki wajen 1000, to su ne ake haɗawa. Duk inda aka ce an sauke Ƙur'ani, to duk abin da ka roƙi Allah, to Allah zai amsa. Alheri ake roƙa, kuma Allah ya kawo alheri a gidajenmu da ƙasarmu, Allah ya kawo alheri kuma da dafa'i. Duk wani sharri da zai zo ya tada hankalin ƙasarmu, ya tada hankalin shugabanninmu, kowane irin sharri, da na mutum, da na aljani, da na Yahudu, da na Nasara, da magoya bayansa, Allah ya mana maganinsu.
Daga nashi waje, wakili na mai martaba Sarkin Damagaram Marka Lawan Umaru, da sunan mai martaba Sarkin Damagaram, shi ma ga abin da yake cewa.
Akwai karatu da ake yi duk Juma'a na neman ƙasa ta zamana lahiya. Malumanmu na cikin garin Damagaram da kewaye gaba ɗaya sun riƙe haka. Matuƙar idan su biyu wannan addu'a ta nema wa ƙasa zaman lahiya da kwanciyar hankali akan al'ummar ƙasa, malumanmu suna yi. Da sunan Sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda, Sarkin Musulmi, muna meƙa godiyar musamman ma ga sarkin malamai da ɗawainiyar da yake akan karatu da matasa da ya tsaya a kansu. Allah ya saka mushi da alheri.
An saurari jawabi na mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Muhammad Sule, wanda aka yi da suna Ɗan Feti, da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu, ga ma abin da yake cewa.
Mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, muna yi mishi godiya sosai, muna mishi addu'a albarkacin wannan sabkoki da ake da Alkur'ani mai tsarki. Muna fata Allah ya kare shi da dukkanin ministoci na wannan gwamnati da gwamnati, Allah ya kare su. Wannan addu'a da ake a ko'ina, muna fatan ya Allah ka diba jibancin lamarin nan, dukkanin wani shaidani, ya Allah muna roƙonka dan albarkacinka, kai ne mai kowa, kai ne mai komi. Allah muna neman ahuwarka, dukkanin zunufan muna neman yahiya gare ka. Allah ka amshi addu'o'insu da suke yi wannan.
An kawo ƙarshen wannan babban zama da yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa da malamai daban-daban suka gudanar, kuma an ba da shahada ga ɗalibai wanda suka kawo ƙarshen karatu na izif 60.
Kamar yadda suka saba a koda yaushe, al'ummar garin Kanya Jeka Fada da ke cikin da'ira ta 5 na haɗuwa a masallaci domin yi ma ƙasa addu'a da sabka ta Alkur'ani da suka hada da alƙunutu don ƙasarmu da magabatanta a samu zaman lahiya mai ɗorewa. Albarkacin wannan haɗuwa an samu kasancewa mai daraja wato Jarma na Babban Tafki Mamman Alasan, wanda yake tare da wakiltaccen hukuma na da'ira ta 5 Insa Mummuni, da kuma wato mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani Alhaji Muhammad Sule Ɗanfeti, wanda suka yi amfani da wannan dama don gode ma al'umma da sunan magabata kamar haka.
Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah Ubangiji ya magani duk abin da muke tsoro. Jama'a, a yi hattara.
Da aka ce in kiɗi ya sauya, rawa ta sauya. A yi hattara, a kiyaye. Wannan abu ne wanda yake ya Allah ya kawo mu shi cikin lokaci, amma dangance da wannan addu'a da ake dare da rana, to Allah ya biya mu buƙata, kuma insha Allahu Allah zai biya mu buƙatu.
Abin da ya kawo mu dai, ina tsammani yanzu alhamdulillah har yara ma sun san shi. Kuma muna muku godiya malamai, muna muku godiya ku da ba ku gajiya. Addu'a ga tana kama mana ƙwarai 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 ƙwarai. Kar ku gaji, kar ku ƙasa gwiwa. Ko ina aka kire ku don addu'a ku hito, yi wa kai ne.
Mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani yana yi muku godiya bisa dukkanin addu'o'i da ƙoƙari da kuke ta yi, babu dare babu rana. Tun kira da aka yi bisa kan taimakon ƙasa da shi mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani da kanshi ya yi na a tashi tsaye da addu'a ga ƙasa, ga kawunanmu, ga al'ummarmu. Mun ga ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, a ko da yaushe kuna cikinta.
A ƙarshe mu bayyana muku da cewa mahalarta taron, musamman ma malamai, sun yi ta addu'o'i da fatan Allah kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a ƙasarmu Nijar da kuma ƙasashe na AES.
Wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar da aka gudanar a ranar jiya Laraba a nan babban masallacin Juma'ar garin Difa, shine dai na karɓa kira da magabatan ƙasa, a safin farko shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi domin ganin da kowane ɗan ƙasa ya tashi ya ɗarma ɗamara. Wannan kuma akan kawo tashi gudunmuwa akan harkokin tsaro da ake kira mobilisation générale. Wannan kuma biyo bayan hali na hassada ta gida da ta ƙetare da ƙasar mu ke fuskanta a cikin wannan tafiyar ta neman 'yancin kan ƙasar mu tare da kare ɗiyaucinta da kuma ƙimarta idon ƙasashen duniya. A albarkacin wannan zama dai da ya samu ganin halartar magabata na jihar Difa, banban da karatun Alkur'ani mai tsarki da aka gudanar da kuma addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar, an gudanar da sallar alkunuta, wannan kuma domin nisantar da duk wasu maƙiya daga ƙasar mu ta Nijar. Magatakardar ofishin gwamnan jiha Attahiru Muhammadu Maidoka da ya halarci wannan zama ya yi jawabi kamar haka.
Yana da kyawu in shugabanni sun kai kira, 'yan ƙasa su amsa. Wanga taro da mun kai yau da sahe yana nuna muna goyon bayan shugabanninmu, saboda Allah ya ce mu bi su, shi ma wannan cikon addini ne. Muna fatan Allah ya ba mu albarkacin wannan biyayyar da muka yi ma magabatanmu. Kuma shi wanga taron dole ne mu ɗore bisa kan shi. Shugaban ƙasa ya yi kira 'yan ƙasa su dage da roƙon Allah, saboda har yanzu abun da ya sa munka fara shin nan bai ƙare ba. Bayan kwanciyar hankali muna neman ci gaba, kenan roƙon Allah mu ba zai ƙare ba. Yin shi za mu yi sai dindindin, sai Allah ya gwada muna Nijar ta tashi da cinanunta, 'yan ƙasar Nijar suna wadata, suna walwala cikin Nijar yayin da sun ka ga dama. Mu fatan Allah ya gwada muna wannan rana, ya gwada ma ɗiyanmu da jikokinmu wannan rana. Kuma mu fatan kullum duk mu zanki sallah muna ma ɗiyanmu da jikokinmu fatan alheri, Allah ya sa musu albarka saboda su ne Nijar ta gobe.
Mai martaba Sarkin Komadugu Kazalma Hassan Mamadu Abba Kyari shi ma ya yi amfani da wannan damar da domin aika saƙo na musamman zuwa ga jama'a na ganin da sun ci gaba da tafiyar da irin wannan zama mai fa'idar gaske zuwa ga ƙasar mu ta Nijar, wannan kuma domin nisantar da ita daga duk wasu maƙiya.
A jiya dai ne al'ummar musulmi na garin Junju, maza da mata, suka yi sallah da kuma alkunut. Baicin wannan alkunut sun yi lalle azimin addu'o'i da fatiha domin Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya sabko mana da walwala da wadata da kwanciyar hankali a nan cikin ƙasarmu ta Nijar da kuma yanki na AES gabaki ɗaya. Saboda haka ne lokacin da aka yi sallah aka karanta alkunutun, an samu kuma addu'o'i daban-daban wanda su manyan-manyan malamai suka halarta. Kuma baicin haka an samu jawabai daban-daban. A cikin jawabin nasu lalle an samu jawabi na babban imami na garin Junju, Abubakar Hassan. Baicin ya isar da safifiyar godiya ne zuwa ga duka illahirin malamai da al'ummomi wanda suka halarci wannan sallah, ya ce yana fatan ganin Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya sauko mana da wadata a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan sai magajin garin Junju da kuma magatakarda na prefecture ta Junju, Muhammadu Saidu, sun yi jawabi dalla-dalla su ma game da irin ƙoƙari wanda al'umma na département ta Junju suke nan suna yi ba dare ba rana, suna dai ta iyaka ƙoƙarin su ganin cewa ƙasar mu ta Nijar an tashi lafiya, an kwanta lafiya. Kuma suka ce ba dare ba rana har yanzu za su ci gaba da limka irin wannan ƙoƙarin domin yin salloli da addu'o'i zuwa ga ƙasar mu ta Nijar da yanki na AES gabaki ɗaya. Kuma a ga bisani sun yi fata Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko mana da damana mai albarka a nan cikin ƙasar mu ta Nijar.
Wakiltaccen hukuma na komin kin Magarya Abdurrahman Sani da kuma mai martaba sarkin Magarya Ibrahim Haruna su ne suka shirya wannan zama addu'a ga ƙasa, wanda aka samu halartar masu garuruwa 170 da kuma imamai na masallacin Juma'a 170 da sauran al'umma musulmi, inda suka kasance dafifi a nan babban masallacin na Magarya. A yayin zaman an yi karatu na Alƙur'ani mai girma mai yawan gaske da kuma alƙunutu gami da zikiri na karatun Alƙur'ani don roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sabko mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma kare magabatanmu na ƙasa. A lokacin da yake jawabi, mai martaba sarkin na Magarya Ibrahim Haruna ya yi godiya da jama'a da suka amsa wannan kira na magabata.
Muna jaddada godiyarmu. Yau ga mu dai cikin wannan roƙon Allah da muka saba na shekara da shekara muna yi. To wannan abu ne ya zo gaman katar. Mu mun saba muna yin shi a shekara, kuma sai ga shi ministan na ƙasa na cikin gida, ministre de l'Intérieur, ya ce duka yau a faɗin Nijar, duk inda AD yake, su tsara wannan abu su yi. Wannan ya danganta a bisa ribar kowane abu kenan, kwancin lahiya na zaman ƙasa yau shi dame mu tukwana, da cin gaban kasuwancinmu da zaman lahiya da zamantakewa, shi ne makasudin wannan abu nan.
Wakiltaccen hukuma cewa da AD na Magarya, wato Abdurrahman Sani, ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine, akan yadda al'umma suka mai da hankali wajen yi ma ƙasa addu'a a ko da yaushe, don fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma kare magabatanmu.
Lalle shugaban ƙasa ya yi kira ga duka 'yan ƙasa a tashi a roƙi Allah, Allah sabka mana tare da wadata tai da kariya a ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya. Saboda wannan somin ne a nan yau garin Magarya mun tattara duka limaman da suke cikin garuruwa na ƙasar Magarya da masu gari da liman, an ga gamu gaba ɗaya nan ake cikin wannan karatu na sabka Alƙur'ani wanda aka yi shi tun kowace shekaru da suka wuce ana yin wannan. Amma bana ina san ba garin da bai aiko ba mai garin shi da limamin shi da ma ƙasa addu'a Allah kare ta, shugaban ƙasar Nijar Allah ƙarfafa mishi.
Officier principal de police na Magarya, wato Halidu Jibo, shi ma ya ƙara kira ga jama'a na a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a da kuma ƙara ba da ƙoƙari ga jami'an tsaronmu a koda yaushe wajen kare ƙasarmu. Daga ƙarshe mu bayyana muku da cewa su mahalarta taron sun ɗauki wato alƙawali na ko da yaushe za su kama wajen yi ma ƙasa addu'a ga magabatanmu don kare ƙasarmu gabaki ɗaya.
Masu kallon mu da sauraron mu, da wa'annan rahotannin namu na jihohi muka zo ƙarshen wannan labarin namu na yau, sai dai idan mai komi mai kowa ya gwada mana gobe, inda abokan aikin namu za su zo muku da sabbin labarai. Ni da na gabatar, Balkisa Mumuni Isaka, da kuma abokai na aiki da suka kama mini muka gabatar da wannan shirin, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.